Babban jigon APC kuma mai faɗa a ji ya tura wani zazzafan saƙo ga sojojin Mali da na Burkina Faso a kan yunƙurin da suka yi da kuma gargaɗin da suka yi na cewa duk wanda ya ce zai ƙwaci mulki a hannun Nijar, to yaƙi zai kaure tsakaninsu da shi. Jigon na APC ya yi wani gargaɗi mai zafi a gare su tare da gaya musu wasu maganganu. Muna ɗauke da cikakken rahoto da maganar da jigon ya faɗa. A rahotonmu na biyu kuma, mun kawo muku cikakken rahoto a kan batun sakin Nnamdi Kanu, shugaban tsageru na IPOB. Hukumar DSS ta ƙasa ta bayyana gaskiya akan maganar sakin nasa wanda ake ta magana cewa an sake shi. Mun kawo muku gaskiyar magana akan sakin Nnamdi Kanu ɗin da kuma cikakken rahoto akan abin da DSS ta ce kan maganar sakin nasa. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakkun labaran guda biyu da muke ɗauke da su. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Najeriya Hausa ta rahoto. Babban jigon APC Femi Fani Kayode ya gargaɗi sojojin Nijar, Mali da Burkina Faso daga yin faɗa da Najeriya. Ya ce Najeriya ba kanwar lasa ba ce, domin kuwa za ta mutsutsuke sojojin waɗannan ƙasashen idan aka gwabza yaƙi. Fani Kayode ya kuma ce har yanzu wata ƙasa ba ta taɓa cin sojojin Najeriya da yaƙi ba a filin daga. Jigo a jam'iyyar APC Femi Fani Kayode ya aika da zazzafan martani ga sojojin Burkina Faso da na Mali da na Nijar kan furucin da suka yi na ƙoƙarin yin yaƙi da Najeriya. Jigon na APC ɗin da ya aika da wannan saƙo ne a shafinsa na Twitter ranar Laraba 1 ga watan Agusta shekarar 2023 da muke ciki. Fani Kayode ya bayyana cewa sojojin Najeriya ba kanwar lasa ba ne duk da ƙalubalen da suke fuskanta a gida na yaƙi da 'yan ta'adda. Ya ce idan aka fita filin daga domin gwabza yaƙi gaba da gaba, har yanzu ba a taɓa cin nasara a kan sojojin Najeriya ba. Ya kuma ce shugabannin ƙasashen Mali da Burkina Faso ba su da lissafi kuma suna ƙoƙarin yin barazana ta rashin lissafi. Ya ƙara da cewa babban kuskuren da sojojin ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar za su yi shi ne raina ƙarfin sojin Najeriya. Fani Kayode ya ƙara da cewa Najeriya na da sauƙin fushi, amma idan sojojin Burkina Faso, Mali da na Nijar suka kai ta bango, to lallai za su gane kuransu. Ya ƙara da cewa yi wa 'yan Najeriya barazana da yaƙi ba ƙaramin abu ba ne, wanda idan haka ta faru lallai za su ɗanɗana kuɗarsu. A kalamansa, a sauƙaƙe za mu mutsutsuke su kamar kiyashi da ƙafarmu mu mayar da su can inda suka baro. Wannan dai shi ne furucin da babban jigon APC Fani Kayode ya yi wa sojojin Nijar da na Burkina Faso da na Mali a yunƙurin da suke na ƙoƙarin yin yaƙi da Najeriya. Inda kuma suka ba da gargaɗin cewa in har aka ce za a ƙwace mulkin ƙasar Nijar ta ƙarfi, to za a gwabza yaƙi da su har suna yi wa Najeriya barazana. Wannan dalili ne ya sa babban jigon na APC Fani Kayode ya fito ya tura zazzafan martani da raddi a gare su, tare da yi musu gargaɗi mai zafi da kuma gaya musu cewa su kiyaye, sojojin Najeriya ba kanwar lasa ba ne. Hakika wannan martani da jigon APC ɗin ya yi martani ne mai kyau, domin kuwa ire-iren waɗannan martani su za su tabbatar wa da waɗannan ƙasashe na Mali da Burkina Faso da Nijar cewar Najeriya fa a shirye take idan har sun buƙaci yaƙin, kuma za su fahimci cewa ba wai tsoronsu ake ji ba. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Sai ku gyara zama domin jin zazzafan rahoto na biyu akan batun sakin Nnamdi Kanu da kuma yadda gaskiyar magana take bayan an bayyana cewa an sake shi. Mun kawo muku cikakken bayani da kuma abin da DSS ta ce akan batun sakin nasa. An bayyana gaskiyar lamarin. Jita-jita dai da raɗe-raɗi suna ta yawo a cikin Najeriya akan cewa an saki shugaban 'yan ƙungiyar aware ta IPOB Nnamdi Kanu. Hukumar DSS ta ƙasa ta bayyana gaskiya, inda ta bayyana cewa shugaban 'yan ƙungiyar aware ɗin ta IPOB Nnamdi Kanu yana tsare a hannunta har yanzu. Hukumar ta kuma tabbatar da cewa ba a sake shi ba kamar yadda ake ta yaɗa jita-jita. Wani majiya na kusa da hukumar DSS ya bayyana cewa a ranar Lahadi 30 ga watan Yuli hukumar ta bi umarnin wata babbar kotun tarayya na barin likitocin Nnamdi Kanu ɗin su duba lafiyarsa, amma har yanzu yana tsare a hannunta. Jaridar Vanguard ta kawo rahoton. Lauyan Nnamdi Kanu, Ifeanyi Ejiofor, ya gaya wa jaridar The Punch ta wayar tarho cewa shugaban na IPOB, wanda yake tsare tun shekarar 2021, an bar shi ya gana da likitocinsa sannan ya koma wajen DSS inda aka ci gaba da tsare shi. Ejiofor ya bayyana cewa an duba lafiyarsa bayan an kammala masa gwaje-gwaje.
an mayar da shi hannun DSS. Sai dai lauyan bai yi ƙarin haske ba kan halin rashin lafiyar Kanu da sauran wasu abubuwa na daban da suka shafi ɗaurin da aka yi masa. Barista Ifeanyi Ejiofor, lauyan Nnamdi Kanu, ya bayyana cewa an duba lafiyar shugaban 'yan awaren ne a asibitin da yake so. Ejiofor ya bayyana cewa Kanu ya gana da likitocinsa ne a wani asibiti wanda ba na hukumar DSS ba. A cewar Barista Ejiofor, hakika dai an daɗe ana ta yaɗa jita-jita cewa an saki Nnamdi Kanu ko kuma za a sake shi bayan da yake tsare a hannun DSS tun shekarar 2021 a bisa wasu zarge-zarge da ake yi a kansa. Shugaban 'yan ƙungiyar aware ɗin da ta IPOB yana tsare a hannun DSS ne tun lokacin mulkin Shugaba Muhammadu Buhari a bisa wasu zarge-zarge da ake yi a kansa. A yanzu ma an ba shi dama ne ya gana da likitocinsa, wanda kuma kotu ce ta ba da wannan damar, inda hukumar DSS ɗin suka bar shi ya gana da likitocinsa a asibitin da yake so, ba wai a asibitin hukumar DSS ɗin ba, kamar yadda rahoto ya bayyana. A wani rahoto kuma, za ku ji yadda ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar LP Labour Party, wato Peter Obi, ya yi Allah wadai da abin da ya kira da abin kunya wanda jami'an DSS da na NCOS suka yi a gaban kotu kan Emefiele, wato na yin kokawa da jami'an suka yi a gaban harabar kotun da ke jihar Legas, wanda Peter Obin ya kira abin da abin Allah wadai kuma abin kunya. Domin kuwa bai kamata a ce jami'an tsaro masu kare lafiyar al'umma a same su suna ba hammata iska a tsakaninsu ba, kuma abin kunyar ma a cikin harabar kotu. Hakika wannan lamari dai ya yi wa 'yan Najeriya rashin daɗi sosai. Hatta hukumar DSS ɗin ta ji babu daɗi a kan wannan lamari, inda kuma ta yi alkawarin ɗaukan zazzafan mataki a kan jami'anta idan har ta bincike ta gano cewa suna da hannu ko suna da laifi a kan hakan. Wannan lamari dai bai yi daɗi ba ko kaɗan, kuma ba abin faɗa ba ne ba, domin kuwa abin kunya ne wasu ƙasashen su ga irin hakan na faruwa. Duba da cewa an daɗe ana yi wa Najeriya kallon wata irin ƙasa wacce mutanenta in sun je wasu ƙasashe suke abubuwan kunya da yawa. To faruwar wannan abin ma zai ƙara sawa a ba Najeriya irin wannan makin. To sai dai mu ce Allah ya kyauta kuma ya kiyaye gaba. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, don Allah kar ka manta da danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare.